Shi yasa yana daga cikin kuskure da mutum zai yi a rayuwarsa, auren fashion. A ka nemi abokiyar zama. Za ka iya matar nan ku haifi 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu, ka kwanta ka mutu ka barta da yaran. Sai abin da ka ji labari kana kwance a kabari. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi, 'ya'yanka da su je sallan jam'i. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi ka barta da yaran, yaranka ba za su zama mutanen banza ba. Ki auri mijin da ko mutuwa kika yi kika bar shi da 'ya'yanki ba za su lalace ba. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakidan. Gari gurbataccen gari, wal baladu tayyibu ƙasa gurbatacciyar ƙasa, wal baladu tayyibu gona lalatacciyar gona, yakhruju nabatuhu wal baladu tayyibu gari da yake kyakkyawan gari nagartacce, gona nagartacciyar gona, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, abin da zai fito a gonan kyakkyawa ne mai albarka da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ce amma wajen da ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da ke fita a gun sai gurbatacce cikin wahala da kunci. Ka bi ayoyi da suke magana akan tattaunawar Lukman da ɗansa, ka ji lafazin ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, sai ya ce mishi la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗan ɗana, aqimi sala, ka tsayi da sallah, ka tsayi da sallah. Ka fito da ɗanka ko sallah, kar ka dinga nuna ma ɗanka yayi sallan don kai kake so yayi sallan. Ka nuna mishi yayi alkawari ma Allah zai tsaye da sallah, zai yi sallah ko bayan ka mutu. Ka nuna mishi ya tsayi da sallah don akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninsa da Allah, zai yi sallah. Ka koma ka samu yarka a zaune ba ta yi sallah ba, ka gaya mata kin yi alkawari ma Allah za ki tsaye da sallah.